Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Ministar Jin Ƙai da Kare Afkuwar Bala'o'i ta ƙasa, Hajiya Sadiya Umar Faruk, ta sami zuwa nan jihar Jigawa domin jajinta wa al'ummar da ibtila'in ambaliyar ruwa ta fi shafar su, har ma ta ce:
Yanzu mun zo da agajin kayan abinci da kayan shimfiɗa da kuma kayan gini. Wannan shine muka zo da shi, mun zo da su suna da yawa.
Kan wannan nema ya sa mataimakin gwamnan jiha Alhaji Muhammad Namadi ke bawa ministar wannan tabbacin.
Muna godiya kuma muna ba da tabbaci cewar duk wani taimako da aka kawo na jama'ar mu, mai girma gwamna zai tsaya tsayin daka kamar yadda ya saba, ya tabbatar cewar wannan kaya ya isa ga mutanen da aka nufe su da shi in Allah ya yarda. Kuma muna ƙara ba da tuni cewar akwai mutanenmu wanda ambaliyar ruwa ta shekara ta 2018 ta shafe su, wanda aka kawo taki, har yanzu muna da sauran taki kusan tirela 300. Muna ƙara tuni kamar yadda kika ba mu tabbaci cewar ana nan an fara lodin wannan taki zai zo ga jama'ar mu.
Muna nan kuma ɗauke da fassarar kalaman gwamna Muhammadu Badaru Abubakar yayin ganawarsa da jami'an hukumar kula da rabon tattalin arziki ta ƙasa a fadar gwamnatin jiha a satin da ya gabata, inda yake cewa:
In as much as we want to help our people, we have to get the necessary capital.
Idan dai muna so mu taimaki al'ummar jiharmu, to dole muna buƙatar jari. Wannan shi ne zai ba mu damar bunƙasa jiharmu a fannin tattalin arziki.
To waɗannan na nan tafe a cikin ƙunshin shirin namu na wannan rana, a dakace mu. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, Zalkifil Abdallah da ke mana barka da wannan lokaci ta cikin shirin namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar kullum, ga wannan sako.
Allah domin girmanka, domin tsarkin mulkinka, don kudura da irada, Allah domin mulkinka, Allah domin afuwarka, Allah kai ne mai jin kai, Allah ga Baba Buhari, ga Badarin Mutalamis, kai musu jagoranci don darajar waban sirkayya. Allah ida nufinsu na alkawarin da suka yi wa kowa.
Ya al'umma ta Jigawa, a baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
To madalla, tun bayan da ibtila'in ambaliyar ruwa da ta'addabi wasu ƙananan hukumomin wannan jiha guda 13, jama'a ke ta kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayya da ta kawo ɗaukin gaggawa. Allah cikin ikonsa sai gashi gwamnatin tarayyar ta hannun ma'aikatar jin kai da kare afkuwar bala'o'i ta kawo ɗauki na gaggawa ga waɗanda wannan lamari ya fi shafar su. Ministar ma'aikatar Sadiya Umar Faruk ce ta kawo wannan tallafi da kanta ba saƙo ba, tare kuma da saƙon jaje daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga abin da ministar ke cewa yayin ƙaddamar da ba da wannan tallafi ga ƙananan hukumomi 13 da wannan ambaliya ta fi shafar su, wadda kuma aka fara ƙaddamarwar da ƙaramar hukumar Miga.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, wanda ya samu wakiltar mai girma mataimakin gwamna Alhaji Umar Namadi, sakataren gwamnatin jihar Jigawa, DG na NEMA, kwamishinoni da suke nan tare da mu, 'yan taragata, 'yan jarida maza da mata, sauran jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A mai girma Mataimakin gwamna, mun zo yau a jihar Jigawa don mu kawo saƙon jaje daga shugabanmu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a bisa iftila'i na ambaliyar ruwa da ya faru a jihar Jigawa wanda ya shafi ƙananan hukumomi guda 13. A wannan abu abun jajantawa ne, kuma abu ne wanda ba mu tsammace shi haka ba. Mun san lalle za a samu ambaliya, amma ba mu san cewa ambaliyan za ta kai a yadda ta kai ba a jihar Jigawa da sauran wurare a ƙasar nan. Saboda haka muna jajanta ma gwamnati da al'ummar jihar Jigawa bisa wannan iftila'i, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala zai kawo a sauƙi ga jama'a da wannan ambaliya ta faru da su. Na biyu kuma, mai girma, mun zo da saƙon agaji na gaggawa. Lokacin da abin ya faru, ma'aikatanmu a ƙarƙashin ma'aikatan NEMA sun zo sun haɗu da na kuma ma'aikata, kuma sun je sun dudduba wuraren nan, kuma an ba da agaji na gaggawa. Yanzu mun zo da kuma agajin kayan abinci da kayan shimfiɗa da kuma kayan gini. Wannan shine muka zo da shi, mun zo da su suna da yawa. Kamar yadda muka faɗi a Government House, mun kawo katifu wurin 5,000 da wani abu, tabarmi 5,900 da wani abu, mun kawo buhuhunan shinkafa da buhuhunan wake su ma dubunnai, da sabulun wanki da na wanka da su mai da gishiri da dai sauransu. Wannan, mai girma mataimakin gwamna, mun kawo ne mu ƙarfafa maku abin da kuke yi already. Ba wai iyakacin abin da za a iya ba wa'innan mutanen ba kenan. Za mu koma gida kuma a duba a ga yanda za a ba da wani taimakon na dindindin, yanda mutane za su koma gonakinsu kuma su samu koma mahallansu cikin natsuwa. Mai girma, na gode ƙwarai, kuma ina fatan Allah zai kare faruwar irin wannan iftila'i. Na gode.
Hajiya Sadiya Umar Faruk, ministar jin kai ta Najeriya. To shi ma mataimakin gwamnan jiha Alhaji Muhammad A. Namadi, wanda ya wakilci gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, ya mai da jawabi a madadin gwamnatin jihar Jigawa, inda ya nuna farin cikin gwamnatin jihar bisa wannan tallafi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma minista ta ba da taimakon gaggawa da ceton jama'a. Mai girma babban darakta a ma'aikatar ba da agajin gaggawa ta Najeriya da sauran jami'an wannan ma'aikata. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Jigawa, masu girma kwamishinoni, masu girma masu ba gwamna shawara, shugabannin ƙananan hukumomi, 'yan jarida, manyan baƙi maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma minista, a madadin mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar MON MNI, wanda bai samu halartar wannan muhimmin taro ba saboda wani babban aiki na ƙasa da yake aiwatarwa a yanzu, amma ya umarce ni da bayan na miki barka da zuwa, sannan na yi amfani da wannan dama a madadinsa da madadin al'ummar jihar Jigawa gaba ɗaya mu miƙa godiyar mu ta musamman ga shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari saboda nuna tausayi da ya nuna da soyayya da ya nuna wa mutanen jihar Jigawa. A wannan karo shugaban ƙasa da kansa ya yi wa mutanen jihar Jigawa jaje na wannan ibtila'i da ya same su. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan ya nuna shugaba Buhari ya san halin da mutanenmu suke ciki a jihar Jigawa, kuma wannan ya nuna wannan taimako da aka kawo mana wanda yake so mu taɓi ne kamar yadda aka faɗa. Mai girma minista, ke kanki mai girma gwamna ya ce na miki godiya ta musamman saboda nuna sha'awa da soyayya da kike nuna mana a cikin aikinki.
Zan iya tuna wannan shine karo na biyu a ƙasa da wata 6 da kika zo jihar Jigawa. Muna godiya matuƙa ƙwarai da gaske. Wannan zumunci da ke tsakaninmu, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa shi kuma ya ba mu ikon haɗa hannu da ƙarfe domin taimaka al'ummarmu. Mai girma minista, abin da ya same mu a jihar Jigawa ya wuce ambaliyar ruwa, but masifa ce kawai, domin abin ya fi ƙarfin duk yadda za a yi tunaninsa. Mai girma minista, wuraren aikin da gwamnatin jihar Jigawa ta yi na kare gefunan kogi da aka yi ta yi cikin wannan shekarar, muna da yaƙinin cewar abin da za mu samu na ambaliyar ruwa a wannan shekarar in Allah da zai zama mafi karanci. Amma Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ya tashi yin ikonsa, ruwan sai ya fito ta wani guri da ba mu taɓa tsammaninsa ba. Waɗansu wuraren da ruwa ya fito, mai girma minista, kusan shekara 100 da suka wuce ruwa bai taɓa fitowa ta wannan gurin ba. Wannan al'amari ne na Allah. A matsayinmu na musulmi a mutanen jihar Jigawa, mun yarda Allah shi yake abin da ya so a lokacin da ya so, kuma da saninsa wannan abu ya faru gare mu, kuma yana sane da halin da mutanenmu suke ciki, kuma mun yi imani, mun yi yaƙini cewar Allah zai kawo mana agaji cikin wannan al'amari. Mai girma minista, wannan taimako da aka kawo mana na kayan abinci da kayan kwanciya da kayan gini, muna godiya matuƙa ƙwarai da gaske. Muna godiya kuma muna ba da tabbaci cewar duk wani taimako da aka kawo na jama'ar mu, za mai girma gwamna zai tsaya tsayin daka kamar yadda ya saba ya tabbatar cewar wannan kaya ya isa ga mutanen da aka nufe su da shi in Allah ya yarda. Mai girma minista, ina ƙara godiyarmu kuma na ƙara ba da tuni cewar akwai mutanenmu wanda ambaliyar ruwa ta shekara ta 2018 ta shafe su, wanda aka kawo taki. Har yanzu muna da sauran taki kusan tirela 300. Muna ƙara tuni kamar yadda kika ba mu tabbaci cewar ana na an fara lodin wannan taki zai zo ga jama'ar mu. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna ba da tabbacin cewar wannan taki idan ya zo ba ƙaramin taimako zai wa mutanenmu ba, domin wannan ambaliyar da ta same su, idan ruwan nan ya ja, za mu ba su iri wanda yake yin da wuri, yana nuna da wuri na abubuwa da yawa. Idan suka samu wannan taki, wannan zai taimaka musu wajen gudanar da wannan aiki. In Allah ya taimake mu, za su iya yin noma har sau biyu, su yi wannan wanda idan ruwa ya janye, sannan kuma su yi noman rani kafin damuna ta dawo. Haka zalika, mai girma minista, muna ƙara tuni, muna ƙara so a ƙara jadda mana godiya ga mai girma ministan ruwa na ƙasa, saboda wannan ambaliya da ta faru yanzu haka mutanen suna nan suna aiki a jihar Jigawa, kuma muna fata cewar wannan aiki zai ci gaba, domin idan aka sa Allah ya taimake mu aka yi wannan aiki, aka yashe kogunan nan, in Allah ya yarda, cikin yardar Ubangiji za mu sauƙin wannan ambaliya. Daga ƙarshe, a madadin mai girma gwamnan jihar Jigawa, muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya da kuma gare ki minista da sauran 'yan tawagarki, saboda wannan irin taimako da ake kawo mana a jihar Jigawa. Muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sakanka muku da mafificin alkhairi, kuma Allah ya sa wannan al'amari ya kasance mun samu sauƙinsa cikin yardar Ubangiji. Muna roƙon Allah ya maida ku gida lafiya yadda kuka zo lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Muhammad A. Namadi, mataimakin gwamnan jihar Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Na roƙon ku jama'a dukkanin al'umma talakawa.
Jigawa.
Ina roƙon ku jama'a dukkanin al'umma talakawa.
Jigawa.
Masu kuɗi ko mulki har ma kuɗin masu adawa.
Jigawa.
Ku tashi mu kama du'a'i mu roƙi Allah ya yafewa.
Jigawa.
Domin kuwa saɓon Allah ya yi yawa a gidajen kowa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Ku ba da haɗin kai sosai don gyaran kudu har da arewa.
Jigawa.
Ku ba da haɗin kai sosai don gyaran kudu har da arewa.
Jigawa.
Tattalin arziki na ƙasar mu wallahi shine ya karyewa.
Jigawa.
Duk wanda ya zagi Buhari wallahi lallai kansa Talakawa mi haƙuri domin mi dace.
Jigawa.
Wuya in ta yi wuya lallai kan Alƙur'ani ya ce akwai sauƙi a gabanta, don Allah ku tuna talakawa.
Jigawa. Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ke zuwa muku daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai dora da kawo muku fassarar kalaman gwamna Muhammadu Badaru Abubakar wanda muka alkawarta muku a satin da ya gabata, wanda ya yi su ne yayin wata ganawa da ya yi da jami'an hukumar rabon tattalin arzikin ƙasa da suka zo nan jihar Jigawa rangadi domin ƙara zaburar da gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi kan faɗaɗa hanyoyin kuɗaɗen shigarsu domin rage dogaro da man fetur. Ga abin da gwamnan ke gaya musu har ma da shawarin da ya bayar, wanda Lukman Ɗahiru ya fasarto kalaman nasa.
It is indeed with great pleasure to receive you today at Government House on this courtesy call.
Abin farin ciki ne a gare mu da karɓar baƙuncinku a yau a wannan gida na gwamnati, a kuma wannan ziyara ta musamman da kuka kawo mana.
It is true today we are facing serious drop in our revenues because of the overdependence on oil.
Gaskiya ne a yanzu muna fama da rushewar tattalin arziki da kuma faɗuwar kuɗaɗen haraji, baya ga faɗuwar darajar man fetur a kasuwannin duniya.
We have received a team from your commission that see discuss.
Mun karɓi baƙuncin tawaga daga ma'aikatarku da za a tattauna da jami'an gwamnati domin nazartar abubuwan da muka aiwatar ya zuwa yanzu a harkar bunƙasa tattalin arziki na ƙananan masu sana'o'i, wanda wannan ɗin yana da alaƙa da ziyarar taku ta wannan rana, domin al'umma su ga muhimmancin sana'o'insu musamman a wannan jiha da kuma sauran jihohin arewacin ƙasar nan wanda ke aji guda da jihar Jigawa a rashin ƙarfin tattalin arziki da kuma yawan matalauta.
We are among the worst in the country coming out of poverty. I think Jigawa is ranked the third or the fourth after Sokoto and Taraba.
Muna daga cikin waɗanda ke fama da wannan matsalar a wannan ƙasar da kuma rashin samun fita daga talauci. Aƙalla mu ne jiha ta uku zuwa ta huɗu da ke fama da matsanancin talauci banda jihar Sokoto da Taraba, wanda wannan ɗin kuma abin damuwa ne matuƙa, wanda kuma zai ɗauki jajircewa sosai
We have to work seriously on developing local economy of our own. But again,
da kuma aiki tuƙuru domin fita daga wannan yanayi. Haka kuma bunƙasa tattalin arziki na ƙananan masu sana'ar ba zai bunƙasa ba ba tare da haɗin gwiwa a tsakaninmu ba. Muna matuƙar buƙatar haɗin kanku domin fita daga wannan matsi da jiharmu ke fama da ita.
In as much as we want to increase our revenue, which is part of the index,
Idan dai muna buƙatar karɓar haraji, wanda yana ɗaya daga cikin hanyoyin bunƙasa tattalin arziki a ƙasashen duniya baki ɗaya.
In increasing our industrialization, increasing our revenue base, despite the challenge of location.
Duk da irin ƙalubalen da muke fama da shi na rashin masana'antu, wanda yana da alaƙa da rashin kasuwa da ma'aikata da kayan aiki.
Pass Kano and set out an industry here, except if we provide special incentives, because the market is in Kano, the raw materials are in Kano, the services are in Kano.
Lura da jihar Kano, wanda zai yi wahala a tsallake Kano a zo Jigawa a yi masana'anta, kasantuwar ƙarancin kayayyaki, kasantuwar ƙarancin kayayyakin amfani da ake buƙata. Ya zama dole mu bi hanyoyin da suka dace domin fita daga wannan matsi.
You have to look into it, otherwise the poor will remain to be poor, while the richer will continue to benefit and be richer.
Wanda idan kuma ba haka ba, masu kuɗi ne za su ci gaba da samun riba, a yayin da talaka kuwa zai tabbata a talauci.
I think Have started engaging the federal government, as you are aware, on the percentages allocated to different
A gefe guda, sauran gwamnatoci sun fara sasanto da gwamnatin tarayya a tsarin kason kuɗaɗen shiga na shiyoyin gwamnati daban-daban, kuma mu ma muna da wannan shiri, ba a bar mu a baya ba. Muna buƙatar haɗin kanku idan lokaci ya zo, lura da halin da jihar mu ke ciki, musamman yadda wasu ƙananan hukumomin ba sa iya biyan albashi. Wannan zai taimaka matuƙa wa masu ƙaramin ƙarfi idan muka yi la'akari da jihohin da ke da gungun haraji.
Support. Was this I thank you very much, and I will look forward and I will follow up on your engagements with the people of Jigawa State. And I believe you will be fair and firm to us, and you will look at our predicament.
Da wannan ne nake gode muku ƙwarai da gaske, na kuma yi muku alkawari za mu sa ido sosai, kuma na tabbata za ku gamsu idan kuka yi la'akari da yadda muke a da, da mu ne na biyu a rashin abinci mai gina jiki a ƙasa baki ɗaya, wanda ke da alaƙa da talaucin da muke fama.
Stunting rate in the country, malnutrition is again poverty translated. So in as much as we want to help our people, we have to get the necessary capital.
Idan dai muna so mu taimaki al'ummar jiharmu, to dole muna buƙatar jari.
That is the support that we
Wannan shi ne zai ba mu damar bunƙasa jiharmu a fannin tattalin arziki.
your sensitization and sessions progress.
Na gode da zuwanku, na gode sosai.
I thank you very much for coming.
To an gaishe ka Lukman Ɗahiru.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Gwamna Badaru Talamis, ka ja gaba, yau jama'a suna binka. Kowa ya yarda tsarin ka, har dattijai na ta san barka. In ka ɗora jihar Jigawa akan turba ta ƙwarewa, la shakka. Rabbu ga gwamnan mu jagora mai farar aniyar da ke lura. Burin sai ya kakkaɓe zalunci, amma wasu ke ta yin suka.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Saka musu uzuri ba batun da tuni sun saba ha'inci. Da sannu a sannu sa lura, domin sun yi jiki da zalunci. Kuma ma sa faɗa tun da dai a Jigawa ka toshe cin hanci. Na san ita gaskiya ɗaya ce, duk wanda ya ƙi ta ya kauce. Wata ran na tabbata za su zo su bige da yabanka, jagora na.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Ni wannan lamari gaskiyar magana ke bani mamaki. Musulmi ne kakaf, mun riƙe Allah ɗaya, babu mai gunki. Amma ga gaskiya na gudu bayan mu, muna shiga tsirki. Allah kai ne makaginmu, kai ne masanin bukatunmu. Duk mai ƙin gaskiya kai yi marbigire da abin da zai faɗi warwas.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
To da wannan ne kuma za mu tsaye da shirin namu a yau a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin shirin, sai abokan aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa da Lukman Ɗahiru da suka dafa wa shirin ya sami isa gare ku. Mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifl Abdallah da Guda na shirya na kuma gabatar ke cewa wassalamu alaikum daga nan Sawaba fitilar rayuwa.